Ɗaya daga cikin ayyuka masu daraja. Saƙo na ƙarshe, abin da ya shahi gama garin al'ummar musulmai ko kuma gama garin al'ummar wannan jama'a da ke cikin wannan ƙasa. Mu sani cewa abin da ya shahi matsala ta tsaro da kwanciyar hankali, kamar yadda muka gayi a kwanakin baya, ba abu ne wanda ya shahi sojoji da 'yan sanda da polisai da jandarmomi kaɗai ba. Waɗannan mutanen da kake ji a ce sun kashe ɗan sanda a can, sun kashe jandarma, sun kashe soje, idan suka gama da waɗannan, kana tsammanin kai za ka tsira? Kuma waɗannan bayin Allah sun ba da ransu ne fa, sun ba da jininsu, sun ba da lokacinsu don su je su tsare ƙasa, kai kuma don ka kwana gida kai da matarka ka shi daɗi. Su kuma suna can bisa hanya, suna cikin daji don ba ka tsaro. Da haka abin da yake wajibi a kanmu, mu ba waɗannan mutane goyon baya. Da dama daga cikinmu a yau suna taimaka ma 'yan ta'adda ta yadda jami'an tsaro suna neman bayani, kuma kana da shi sai ka ɓoye, ko kuma wani ɗan ta'adda ya shigo cikin unguwa sai ka bashi masauki, ko kuma wani ɗan ta'adda ya ɓoye cikin gari sai jama'a su ɓoye shi saboda wai ɗan ƙabilar su ne, ko ɗan yankin su ne, ko ɗan jihar su ne. Ka sani cewa duk wanda ya ɓoye mai ɓanna, wallahi duk ta'addancin da ya yi za ka yi tarayya da shi cikin wannan zunubi. Duk wani ta'addanci da ya yi za ka samu zunubi kai ma, saboda Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku taimaka ma junanku kan ƙetare iyaka da ainihin ta'addanci. Sannan mu sani, mu kiyaye kanmu da yaɗa labaru na ƙarya. Idan wani abu ya faru, ko ina labari, kowa labari. Idan matsala ta faru sai ka samu labari iri biyar, iri 10, wanda ya ce an kashe mutum 70, wanda ya ce an kashe 100, wanda ya ce 110, wanda ya ce 180. Wai dole ne sai ka yi magana, dole ne sai ka yi ta'aliki? Wa ya sa ka yaɗa labari? Idan baka iya komai ba, ka yi addu'a. In baka iya addu'ar baka sha baki ka shu. Amma ko da yaushe in waɗannan abubuwan suka faru, za ga mutanenmu sun cika duniya da labari, an yi kaza, an ce kaza, wannan ya sa kaza a Facebook, wannan ya yada a WhatsApp, da labarin ƙarya da labarin gaskiya, duk abi al'umma a tsoratar da ita, a rudar da ita, a yi kurajen jami'an tsaro da abin da ke kama da haka. Asuli labari a ka'idar musulunci ba kowa yake yada labari ba. Labari na aminci ko tashin hankali idan ya zo, akan bar shugabanni ne masu jagorancin ƙasa su ainihin ba da labari. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ba duk labari ake ba da. Yanzu mutanenmu suna ɗauka cewa idan an kashe mutum 100, sai hukuma ta ce an kashe 50, sai wani ya ce an yi ƙarya ko an yaudari mutane. Ba haka ba ne. Akwai labarin da yana daga cikin ƙwarewar yaƙi kada a gaye shi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, da Annabi ya ji cewa Yahudawa sun warware alƙawari, sai ya ce masahabbai, ku she ku binciko, amma idan kun ga gaskiya ce ku rihe labarin kar kowa ya jiya. Annabi ya yaudari mutane ne shi ma, gaskiya ce ya ɓoye shi ma, saboda ita ce hikimar yaƙi. Amma har kaga mutum yana bugun ƙirji, a shi ya samu wani source wanda ke cewa ga adadin da aka kashe. Idan an kashe 100 ko 200, abin jin daɗi ne. Sannan idan baka ji ko nawa aka kashe ba, me zai cutar da kai? Abin da ake so kai musu addu'a, kai fatar Allah madaukakin sarki ya ainihin tsare wannan ƙasa. Sannan ya koyi wa musulmai, yana daga cikin kurakuranmu yaɗa hotuna da kuma yaɗa bidiyo na mutanen da aka kashe. Za ga an kashe musulmi, an yi kace-kace da nama ne. Idan kai ne aka halbi babanka, naman shi ya tarwatse, kana so a dinga yawo da shi a duniya, baka jin daɗi. Da haka kada ka dinga yaɗa hoton gawarwaki ko abin da ya ainihin kama da wannan. Abu na ƙarshe game da al'ummar musulmai, mu sani cewa waɗannan jami'an tsaro na daga cikin goyon ba da goyon baya da za mu yi musu, mu dinga gaya musu magana ta ƙwarai. Za ka ji wani ya yi cewa sojojin nan ba su iya komi ba, su kullum su ake kashewa, sakacinsu ya yi yawa. Jama'a, in ba daƙiƙanci, wani soja ne zai zo ya ba da kanshi a kashe shi? In ba daƙiƙancin mutane ba, wane ne zai zo ya zauna a kashe shi? Kai ka yi jin daɗin rayuwarki, amma kullum mutanen wai ba su iya komai ba, kullum su ake kashewa, sakaci gare su, kaza gare su. Kai watakila idan aka baka bindiga, inda ma ake tara ta baka sani ba, amma wannan ya sadaukar da kanshi, ya je har an kashe shi, amma kuma kullum zagi mutanen musu, ba su iya komai ba, ba su iya ba, ba su kware ba, tsoro gare su, sun yi gudu, sun yi kaza. Kai inda soja ya gudu, kai da ba soja ni za ka yi? Mai yiwuwa sai ka suma ko ka mutu gaba ɗaya. Da haka wallahi waɗannan jami'an tsaron suna sadaukar da rayukansu. Da haka wajibi ne a kanmu mu ba su gudunmuwa, sannan mu rinƙa musu addu'a. Tun daga ɓangaren malamai har sauran gama garin musulmai, wannan ƙasar ƙasa ce ta kowa. Idan ta rikice ko ta lalace, kowa ya shiga uku. In addini kake ba za ka ji daɗi ba, in ɗan kasuwa ne ba za ka ji daɗi ba, in ma'aikacin gwamnati sai akwai zaman lahiya za a ji daɗi. In ƙasa ta rikice ba wanda zai tsira. Don haka Kowa daga cikinmu yana akan shi rinka yi ma wannan ƙasa addu'a. Abu na ƙarshe da za mu riha da shi, muna roƙo Allah madaukakin sarki da sunayen shi mafi ɗaukaka, ko kuma da sunayen shi wanda suka yi dukkan sunayen ɗaukaka, da siffofin shi wanda suka yi dukkan siffa ɗaukaka, muna roƙon shi ya tsare wannan ƙasa da ainihin ƙarfin shi da ikon shi. Allah ya tsare mu da ƙasar mu da ɓangaruruwanta gaba ɗaya da sauran ƙasashen musulmai. Duk wanda yake da hannu a wajen cutar da wannan ƙasa, sawa'un da magana ne, ko da aiki, ko da ba da ra'ayi, ko da kowace hanya ce, Allah ya tona mai asiri, ya halakar da shi, ya nuna muna aya akan shi. Duk wanda yake da ƙiyayya kan musulunci, ko kan musulmai, ko kan ƙasashen musulmai, ko kan ƙasashen musulmai, Allah madaukakin sarki ya tozarta su, Allah ya ruguza su, Allah ya saka sabanin su a tsakanin su. Waɗannan jami'ai da suka mutu a kwanakin baya da suka wuce kwana 3 zuwa yau, muna roƙo Allah ya musu rahama, Allah ya jinƙai ga musulman da suka mutu daga cikin su, Allah ya musu rahama, Allah ya